So halitta.
Wannan labari da za mu baku yanzu ya ƙunshi wani ilimi mai mahimmancin gaske wanda zai tabbatar muku da cewa duk abin da za ka yi a duniya, walau wannan abin yana da kyau ko kuma ba shi da kyau, to kowanne yana tattare da irin nashi ƙalubalen.
So makaho ne.
Shugabar gidauniyar tallafawa mabukata da marasa lafiya, wato Today's Life Foundation, Mansura Isa, ta bayyana irin matsalolin da take cin karo da su a fafutukar da take yi na tallafawa mabukata da marasa lafiya, inda har ta kai wani lokacin ma takan yi tunanin ko dai ta dakatar da wannan fafutuka da take yi, iyakacin abin da ta yi kawai Allah zai dubi zuciyarta ya ba ta ladan abin da ta yi.
Ki zarge babu.
Mansura Isa ta bayyana hakan ne ga wakilinmu daga Hausa Loaded, Muktar Yakubu, a lokacin da suke tattaunawa dangane da irin nasarorin da gidauniyar ta samu tun daga lokacin da aka kafa ta, inda ta fara da cewa, "To gaskiya na samu nasara sosai, domin kuwa a tsawon lokacin da na samar da wannan gidauniyar zuwa yanzu akwai mutane da dama da suka amfana ta dalilinta. Duk da dai tun kafin na samar da wannan gidauniya na daɗe ina tallafawa jama'a, amma da na kafa wannan gidauniyar abin ya fi tsari, kuma mabukata sun fi cin gajiyar abin fiye da lokacin da nake yi a baya. Don haka yanzu zan iya cewa mun samarwa da mutane da yawa, musamman mata, hanyoyin dogaro da kai ta hanyar koya musu sana'o'i da ba su jari."
Ko za a ce na zama.
Mansura ta ci gaba da cewa, kuma muna da ɓangare na samarwa da mabukata abinci wanda aka sarrafa ko kuma tsaba. Wannan ƙoƙarin mun yi shi a cikin birni da ƙauyuka, duk muna shiga domin kai wa mabukata kayan tallafi. Baya ga haka muna shiga asibitoci domin kai wa marasa lafiya magani da kuɗin da za su riƙe a hannunsu, kamar ɓangaren mata masu haihuwa da ƙananan yara.
Tsaftace kai ne duniya ta a
To irin haka dai mun samu nasarori sosai, kuma har yanzu akan haka muke. Don haka ne ma kullum akan je gida ko akan hanya a tare ni domin gabatar mini da buƙatar mara lafiya. Abin da na ji zan iya sai na yi, wanda kuma na ji ba zan iya ba sai na nemi gudunmuwar mutane da suke son tallafawa. To a daidai wannan gaba ne aka tambayi Mansuran shin ko waɗanne irin matsaloli take fuskanta a cikin wannan harka tata ta taimakon al'umma? Kasancewar kowane abu a duniya yana tare da irin nashi matsalolin, inda Mansura Isa ta ba da amsa da cewa, "Har ga Allah babu abin da ya fi zame mini matsala kuma yake jefa ni cikin tashin hankali kamar a samu mutum cikin yanayi na buƙatar a ceto rayuwarsa, amma sai ka ga wani ana cikin haɗa kuɗin da za a yi masa magani sai Allah ya karɓi ransa. Wannan abin yana tayar mini da hankali.
Sukari rake shan koko ɗaukar rai ne kai.
Wani kuma sai kaga an samu an haɗa kuɗin, an je an ɗauki tsawon lokaci ana ta magani, ƙarshe sai Allah ya karɓi ransa. Wata kuma matsalar da ta fi tayar mini da hankali ita ce, mutum zai zo da rashin lafiyarsa, an nemi kuɗi don a yi masa magani, sai ya ce shi ba haka yake so ba."
Ban so in fusata ka.
Daga nan kuma sai Mansuran ta ba da wani labari mai taɓa zuciya da ya faru da wata yarinya mai suna Aisha da likitoci suka ce sai an yanke mata hannu sakamakon ciwon daji da ya kama ta. Inda kuma 'yan uwan yarinyar suka ce ba su san zance ba bayan kuma miliyoyin kuɗi da aka kashe. Bari mu ji labarin kai tsaye daga bakin Mansura Isa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina fatan mutane sun san wata yarinya da ake cewa Aisha, mabiyan Instagram page ina. Akwai wata yarinya Aisha ya Potiskum wanda iyayenta Boko Haram, lokacin yaƙin Boko Haram ɗin nan iyayenta irin bomb ya tashi da su. So daga ita sai wata ƙanwarta ƙarama, sai mom ɗinta, sai maman mamanta, su suka ragu rage, amma duk family ɗin gabaki ɗaya duka su sun mutu. Mamanta ma abin da ya sa ita ma bomb ɗin bai tashi da su ba, a lokacin sun kai ziyara wajen kakar Aisha, wato maman maman Aisha kenan. To shi yasa bomb ɗin bai tashi da su ba a lokacin. So yarinyar ta samu kansa, akwai wani kansa na manta sunan kansa, kansa da yake cin ƙashi da naman jiki. Hannunta ya girma haka. Zan sa hotonta a cikin bidiyo ɗin nan da mutane su gane ta. So actually da farko da aka kawo mana case ɗinta daga Potiskum, Mun yi iyakacin ƙoƙarin mu aka cire wannan abin da ke ciki, dan a lokacin ba mu san kansa ba ne. Da aka cire, muka na tunanin ta samu sauƙi, muna ta jin daɗi, ta koma gida. Bayan ta koma gida, after some wasu lokuta haka, sai ta aka dawo da ita akan cewa ai abin ya dawo, ya ma yi girma, ya fi na da girma. To da muka gani, muka je muka yi bincike, aka duba, za ka ce ashe kansa ne yake damun yarinyar. Kuma ka san yadda yanayin kansa yake, abu ne da yake cin kuɗi sosai. So we try our possible best mu ga mun nemo mata taimako, mun je mun running test, mun yi komai, mun ga an gane cewa kansa ne. Na nemo taimako daga Dangote Foundation. Dangote Foundation suka ce, suka yi na'am akan cewa za su taimaka yarinya, suka ba da kuɗin jirgi da komai da komai, aka kai ta Lagos. Da aka kai ta Lagos, aka ɗibi some parts of the skin, aka je aka yi test, aka gane sunan kansa da ke damunta. Da aka gane sunan kansa da ke damunta, aka ce to, bayan after some months, result tun daga South Africa, nan South Africa aka kai test ɗin, aka dawo, suna Lagos. Su Dangote Foundation sun ba su gida mai kyau, har da chef da yake dafa musu abinci, yake komai. Amma a lokacin kakar ce ta bi Aisha da sister ɗita, sister ta tana aiki, amma na ce da Allah ta yi haƙuri ta nemi excuse a wajen aiki ta bi su, domin in sun zauna sun gane komai. Kuma Dangote Foundation dama inda suke aikin su, za su haɗa ka da direba, su baka chef da zai dinga dafa maka abinci, su baka gida mai kyau da ci da sha da duk wani abu da za ka nema ba da yardar Allah. So actually da aka zo result ya dawo, sai aka ce ai kansan da ke damun Aisha kansa da sai dai a cire hannun, domin in ba a cire hannun ba, nan gaba abin da zai faru, yarinyar za ta ji jiki. Muka ce to, aka ce aka kira kakan Aisha, ta ce to kaka Aisha, result ya fito, kuma likitoci an kuma an gayyaci likita tun daga South Africa ya zo Lagos, zai yi wa Aisha aikin, a zo a fara mata chemotherapy da radiology. To aka ce cire hannun Aisha za a yi. Kakan ta ce ita sam ba ta yadda ba. Muka yi ta ja, aka yi ta rigima, aka yi ta rigima, likitocin na ja, kowa yana ja, aka ce wallahi sai an yanke. Kaka Aisha ta ce wallahi wallahi in muka kuskura muka yanke wa Aisha hannunta, wallahi sai ta kai mu gaban hukuma, sai ta ce bata san zance ba, sai ta ce wai maganin kuɗi za mu yi da Aisha, da hannun Aisha. Hankali wani abin da kaka Aisha ta faɗa abin ya ta mana da hankali. Na kira maman Aisha, na ce ba ki bi Aisha da muna tunanin baki da lafiya, ba ki iya kula da ita ba. To ga abin da kaka take cewa. Ta ce to maman Iman, tun da kaka ta ce ka a yanke hannun Aisha, ai ba da yanda zan yi, mama na ce kawai a dawo da Aisha. Na yi kuka, na yi kuka, na yi kuka, na roƙe su. Kakan ta ce in dai ba wai ina da wani motive ba, in ƙyale musu, in ƙyale mata jikanta. Na kira su Dangote, na ce to kun ji, kun ji abin da yake tafiya. Suka ce mu su ma sun ga wulaƙanci da abubuwan da zage-zage da ta yi a asibiti, har ma hankalin likitoci suka tashi, ce tun da abin ya kasance haka, ka zo ana cikin aikin ma yarinyar ta zo ta rasa ranta, ta ce da ma can taƙi, to da haka su ba za su iya ba. Ko da za su sai ta sa hannu a takarda, mai unguwa, mai gari, elders na family ɗinsu duk sai sun sa hannu a takarda sannan za su yarda su yi wa Aisha, za su taɓa Aisha. Ba ka ba ka a zo a ɓata musu suna, a ɓata Dangote suna, su ma asibiti su a ɓata musu, su ba za su yarda ba. To na bi duk wanda ya haɗa ni da su, akwai wani yarima da ya haɗa ni da su, na bi ina ta roƙo, ina ta dan Allah da Annabi a taimaka, dan Allah da Annabi a ka a dawo da Aisha. An kashe kuɗi, miliyoyin kuɗi aka kashe, an yi test, an yi menene, kuɗin jirgi, kuɗin abubuwa sun yawa, dan Allah ga lafiyar yadda. Kaka ta ce ai yarinyar tana iya ɗaga hannunta, tana iya ci da hannunta, tana iya ɗaga, tana iya ci, ba isa a yanke ba. Suka ce ba yanzu suke tunani ba, nan gaba suke tunani. Kaka dai ta haɗa rigima, ta kira ta ce uwata da ubana ne suka aike ni, in kaza da kaza da kaza ne, Allah ya isa, wai ta duk ta yi tsinuwa. Da na ji haka sai na kira su Dangote, na ce to da Allah da Annabi ku yi haƙuri, kuɗin da kuka kashe kun yi asara, da Allah a maida Aisha Kano. Aka maido Aisha Kano. Ana maida Aisha Kano, na sa ta a mota Potiskum, ita da kakarta suka tafi Potiskum. Tun daga lokacin ba su sake nema na ba, ni ma ban sake neman su ba. Sai kawai kwanaki suka fara kira, suna ta kira, suna ta roƙo, wai Aisha ba ta iya bacci, ba ta iya ci, ba ta iya sha, ta shiga wani irin yanayi, ta shiga wani irin damuwa. Suka turo min hoton ta rame, ta bushe, yarinyar ta ƙanjame, she's just 8, 9 years old, wannan yarinyar da nake baku labari. Hankali na ya tashi, na kira su Dangote, suka ce wallahi su ma asibitin kafin suka ce wa in ta tafi, in ta tafi wallahi ba za su zo su kalli ta ba. Kakan da ce ta yadda.
Sa hannu a takarda cewa da izinin ki da ki ta sa hannu a takarda, ta ce in suka taba mata ya bata ya ba, Allah isa. Haka dai asibiti suka ce su ba za su yi anything a kai ba. In kuwa za a yi, sai an zo sharaɗin ko ya ake cewa wannan abubuwan da suka ƙa'ide mana cewa dole dole sai mun yi shi. Muka ce mu fara bi ɗaya bayan ɗaya, lokaci zai kure. Ni yanzu abin da sa na yi bidiyo ɗin ba da wani abu ne ba. Yanzu 'yan iyayen sun dame ni, 'yan garin sun dame ni, kowa kira na suke, suna mun text, suna mun WhatsApp, suna DM ina, suna roƙo da Allah da Annabi, kamar ni ce nake da laifi. And I've tried my possible best in ce in ga cewa na ce jiran yarinyar nan. To sun ki. Lokacin da nake da ƙarfi yanzu kenan, ni yanzu ba ni da ƙarfi. To yanzu in na ce in kawo yarinyar nan tun daga Potiskum kawo ta Aminu Kano, a lallace ba a buƙaci kuɗi ba, za a buƙaci sama da miliyan 2. Miliyan 2, ina nake da miliyan 2? Astagfirullah, Allah na tuba. Ina zan samu miliyan 2 ko gobe ko jibi da za a yanke wa yarinyar nan hannu, sannan ta fara undergoing din chemo? Kowa ya san me ake kira chemotherapy, sai da wanda bai san me ake nufi da kansa ba. Chemotherapy ɗin shine bala'i, shine tashin hankali. Yanzu suna ta kana suna cewa in taimaka in mene. Da ina da halin da zan iya taimakawa Aisha, da na taimaka. Yanzu a lallace ana neman miliyan 2, in kawo ta Kano, in kai ta Aminu Kano, a samu a yanke wannan hannun, sannan a dora ta akan chemo da radiology ne ko radio menene ake kira abin da na kansa. To ni yanzu ya zan, ina zan sa kaina? Laifina ne tsakani fa da Allah. To wa'annan shine challenges ɗin da muke samu na aikin NGO ɗinmu da muke yi. You can see me, I'm stressful, akwai gajiya, ya kamata in yi bacci. Sun hana ni bacci, sun hana ni jin daɗin rayuwa. Ni da kaina ni ma ba lafiyar ne da ni ba isasshe. I'm just trying my possible best. Abubuwa sun min yawa. Ni yanzu da ina roƙon al'umma, in akwai wanda yake tunanin ko yana gani yana da hali da zai iya taimakawa Aisha, na roƙe su da girman Allah da Annabi su taimaka, su taimakawa Aisha. Duk wanda ya san cewa ko naira 1 ne, ko naira 2 ne, ko naira 3 ne kake da shi, in kana tunanin kana da halin da za ka iya taimaka Aisha, a samu a cire ita yarinyar. Yanzu ta ga tana kuka, ko a lokacin yarinyar ta kira ni, amma ba za ka yi amfani da magana ta kamar yarinya ba. Ta ce, "Maman Iman, wallahi wallahi in aka cire min hannu na, Allah ya isa, ban yafi ba." Amma yanzu yarinyar nan ta dawo tana kuka, tana cewa, "Maman Iman, a taimaka mu a cire min hannu na, ina son in yi bacci." She's just 9 years old. Wai in taimaka, ni ba zan cire hannun ba, ba ni ce mai cire hannun nan ba, ba ni ce likita ba. Ƙanƙari ne in kai wa likita. Mun ga mun ya fito ƙarin, mun ga mun cire abun nan ƙarin da ke ciki daga farko ya dawo. In muka sake cire ƙarin zai sake dawo, wani tashi dawo ba mu san da me zai dawo ba. Kowa ya san illar kansa. Da haka ina roƙon al'umma musulmai ga baki da video na is very long, so I'm just trying to appeal to the public da duk wanda ya ga zai iya taimakawa Aisha, su yi wa Allah da manzansa, nothing is too small. A taimakawa yarinyar nan, nan da kwana 2 3 inda rai da lafiya mu samu kai ta Aminu Kano a yi mata aiki. Na gode, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi, kuma mun gode da goya mana baya da taimaka mana da kuke yi. This is just one of the cases da muke fama da shi wallahi.
Allah sarki, sai kuma Mansuran ta ce, to irin wannan tashin hankali sai wani lokacin da rinka tunanin ko dai na haƙura da wannan abin, amma dai har yanzu ina nan ina ci gaba. Daga ƙarshe kuma ta yi kira ga masu wadata da su rinka shiga asibiti ko wasu wurare da ake buƙatar ba da taimako, su ga yadda al'ummar Annabi suke cikin wani yanayi na buƙatar taimakawa.
Da cikin dubu ni kai nake wa tsabar so babu gargada.
To Mansura Isa, Allah dai ya saka da alkhairi, ya kuma ƙara ba da ƙarfin gwiwar taimakawa. Amin.
Na ji wasu na faɗin soyayya akwai.